Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Wasu maza guda huɗu da ba su dace mata su kula su ba. Ba duk namiji ba ne ya dace da kulawarki ba. Ba duk namiji ba ne za ki ba shi zuciyarki ba. Ba duk namiji ba ne za ki amince masa da ya aure ki ba. Duk da zaƙuwarki da kina son aure, akwai wasu jerin maza guda huɗu da duk son aurenki idan kika sake kika aure su, sai kin gwammace da kin zauna ba ki da aure. Waɗannan mazan su ne: Na farko, namiji mara ibada. Shi rashin ibada kan iya sa mutum ya zama bai da duk wani imani ko tausayin da ake buƙata magidanci ya kasance da su ba. Muddin kika fahimci irin wannan namijin na son ki, to kada ki kula shi. Na biyu, namiji mai ɗagawa. Kada ki sake ki kula namijin da yake da ɗagawa, ji da kai, taƙama da gadara. Muddin kuwa kika ba shi dama ko da na rana ɗaya ne, sai ya nuna miki iyakarki. Su ne mazan da suke iya duban cikin idanuwan mace su goranta mata su kuma kaskantar da iyayenta. Su ne mazan da suke ganin auren mace tamkar alfarma suka yi mata da suka aure ta. Na uku, namijin da bai ganin darajar mata. Akwai mazan da suke ganin ita mace ba a bakin komai take ba, irinsu ba sa ganin darajar mace, suna iya mata wulaƙanci a duk inda ya kama kuma a ko gaban waye. Irinsu suna ganin mace kawai abar jima'i ce a ji daɗi da ita, daga nan ba ta da wani amfani sai kuma lokacin da wannan buƙatar ta kuma tasowa. Muddin kika bai wa irin wannan mazan dama a zuciyarki, za ki gwammace kiɗa da karatu. Na huɗu, maza maƙaryata. Duk inda ka samu maƙaryaci, za ka same shi ya goyo yaudara a bayansa. Don haka maƙaryata maza suna da haɗari da mace, za ta ba su amincewarta saboda rashin sanin tabbacinsu. Yadda yake shimfiɗa miki zance, hakan nan yake shimfiɗa wa wata a can. Don haka mu'amala da shi yana tattare da matuƙar haɗari. Allah ya sa mu dace, amin.